Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Amincin Allah a gare ku masu sauraro. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Sumayya ta cire wayar Muktar daga kunnenta sakamakon muryar mace da ta ji tana ce mata tana neman Muktar. Yanzu za mu ɗora. Hannu ya sanya ya amsa, sai ya latse wayar ya kashe baki ɗaya ya ajiye ta gefensa ya ci gaba da aikinsa, wanda yana duba yanayin ginin gidansa wanda a yanzu ake dab da kammala shi. Sai da ya gaya miki kada ki ɗaga. Ya faɗi idanunsa na kan kwamfuta ɗin. Cikin wani iriyar mutuwar jiki da kasala ta lallaɓa ta koma kujerar da ta tashi ta ci gaba da kallonta. Sai dai sam ta daina fuskantar komai. Wani abu mai kama da zazzafan kishi ne ya shiga taso mata. Ta dinga ambaton sunan Allah har zuwa sanda suka ƙare fim ɗin ta koma ɗakin gadonta. Sam bacci ya ƙi zuwan mata face nazari da take yi ita kaɗai har Muktar ɗin ya gama abin da zai yi cin mata akan gadon. Jikinsa ya janyo ta cikin tausasshiyar murya ya ce, "Me ke faruwa ne mai Sumi?" "Babu komai," ta furta can ƙasan maƙoshinta. "Ban san ta ba ni ma Sumayya, abinda kawai na sani kwastoma ɗina ce. Ta zo shagona sayayya ita da ƴan uwanta. Ta buƙaci lamba ɗita saboda ko da za su tashi zuwa wani lokaci. Tun daga ranar take matsanta min da kira, ba yau ba ta fara. Na gargaɗe ta kuma na ja mata kunne, amma bata ji ba. Wannan shine abin da na sani." Shiru Sumayyan ta yi tana nazarin maganar, sosai wani kishinsa ke taso mata. "Allah ya kyauta," ta iya cewa kawai. Sai ya juyo da ita ta fuskance shi. "Haka ma za ki faɗa ko? Wato ma baki kishi na kenan Sumayya," ya faɗa yana matse mata yatsu har sai da ta ji zafi ta saki ƴar ƙaramar ƙara. Sai ya haɗe bakinsa da nata cikin wani irin salo da ya mantar da su komai. Ta maida kiransa ya zame mata tamkar ibada, idan ma bai ɗaga ba za ta yi jelan tura masa saƙonni iri-iri waɗanda dukkaninsu akwatin share saƙonni yake zuba su. Sau tari wani abin dariya ke bawa Sumayya, tana mamakin yadda mata suka sauke farashinsu ya faɗi ƙasa warwas. Tana jin idan ita ce ɗin ma sam ba za ta iya haka ba. Ko babu komai akwai kunya irin ta ɗiya mace, duk da ta sani cewa ko da matar ma'aiki ta farko Nana Khadijatul Kubra ta nemi ma'aiki da ya aure ta, amma bata irin wannan sigar ba ce, ta siga mai tsafta, mai ban sha'awa, mai cike da hankali da nutsuwa kuma karamci. Sa'annan ta nemi a aure ta ne inda take da yaƙinin samun ƙauna da kulawa, a inda ko babu ƙauna akwai tausayi, girmamawa da kuma mutunci. Sau da dama idan saƙonnin da kiran Zainab ya ishi Muktar, yakan zauna yayi ta sababi sai ta saki baki da haƙurƙuranta da shi. Wani lokacin ma ta zolaye shi, shi kuma ya bi ta da harara ko ya rankwashi kanta. A haka lamarin ya ci gaba da wanzuwa har zuwa watanni 3 cir, babu sassauci haka nan babu sauƙi. Wace ce Zainab? Zainab haifaffiyar garin Kano wadda ke zaune cikin unguwar Sheshe, suna da rufin asiri daidai gwargwado. Gida ne wanda ya kasance ya samu rabuwar kai da sababin mabambantan ra'ayi ga jama'ar gidan. Maman Zainab ita ce amarya cikin gidan, yayin da Zainab ta kasance ‘yarta ta uku baya ga maza biyu da ta biyo. Maman Zainab amarya ce, suna kiranta da Mama Amarya. Mahaifiyar Zainab ta zame wa mata biyu da ta tarar cikin gidan ƙarfen ƙafa. Babu wanda ke da faɗa a cikin gidan sai ita, ita ke juya kowa ciki har da mai gidan. Ta ci karenta babu babbaka har zuwa lokacin da Allah ya yi wa mai gidan rasuwa. Aka raba musu gado kowa ya kama gaban shi. Ko da Zainab ta yi auren fari, Mama Amarya ba irin mijin da take so ɗin Zainab ta aura ba kenan. Miji take so ta samu ko da ba mai kuɗi ba, amma yana da abin hannunsa wanda za su maƙale su yi ta tatsarsa suna tara abin duniya. Talaka ne Bashir futuk, ƙarfin soyayyar da Zainab ɗin ke masa ya rufe mata idanu har ta aure shi. Ta aurenta ne bayan da ta kammala karatunta na NCE a Federal College of Education Kano, wato FCE. Kusan za mu iya cewa Bashir abokin karatunta ne, tare da suke ɗaukar lectures, course ɗinsu ɗaya. Bayan kammala karatun kuma aiki bai samu ba, sai shagon wani maƙocinsu da ke kasuwa yake zuwa yana musu jira ana biyan sa. Duk iya yadda Mama Amaryan ta so ta fahimtar da Zainab ɗin ta ƙi fahimta, duk da kusan cewa babu abin da ta baro na dangane da halayyar uwarta.
Bata cimma nasara ba sai bayan da aka yi auren suka ci soyayyarsu suka cinye. A lokacin da gishiri ya fara fita daga kan kaza, Zainab ɗin ta fahimci Bashir bai dace da ita ba. Ɗaya bayan ɗaya ta dinga bin sawu duk wata ɗabi'a da huɗuba da uwarta ke aza kanta ciki. Cikin watanni 5 kacal suka ɓalle auren. A lokacin tana ɗauke da ciki na watanni 3. Yadda suka zo su zubar da cikin abin ya gagara. A cewar mama amaryan baya da wani amfani tunda ubansa bai mallaki komai ba, bare su sa ran samun wani alfanu tattare da shi. Sai dai kuma ina, magaginsu ya riga ya ƙaddara sai ta taka doron ƙasa. Bayan wata 7 ta haifi yaronta namiji. Ko yaye shi bata yi ba ta soma ɓalle zawarci mai lasisi. A lokacin ta sake haɗuwa da ƙawaye kala-kala, idanunta suka buɗe. Ta san duniya sosai har fiye da yadda uwarta ta sani, ta kuma ɗora ta a kai. Hakan ya so ya tsorata ta, har ma ta soma shirin hana ta wasu abubuwan, amma ina, maƙeri ya riga maba da hali. Tuni Zainab ɗin ta sa aka rufe bakin maman da iyayenta maza biyu, duk wani abu da za ta aiwatar bata a laifi a idanunsu, musamman idan ta soma ta yaga musu. Tun da ta ga Muktar zuciyarta ta yaba da shi. Yadda take so haka sakamakon ya zo mata. Muktar ɗin ya yi daidai da ra'ayinta, sai dai bata ƙaunar kishiya ko misƙala zarratin. Amma da ta samu labarin wacece Sumayya sai hankalinta ya kwanta. Ta tabbatar ba matsala bace a gunta. Aibu guda ɗaya sak za ta mata rana guda ta kore ta daga gidan, duk da tana ɗiyar malamai ai ba ta da maganin kirsa ko. Hankalinta bai kwanta ba sai da ta gangana ga Yaya Yohanasu, wadda bata tunkare ta ba sai da ta yi shiri sosai a kanta. Ƙwarai Yaya Yohanasun ta ji wata ƙauna da aminta wa Zainab, musamman da ta ji cewa ta taɓa haihuwar ɗa namiji ma. A nan Zainab ɗin ta zube mata alkhairai masu tarin yawa tare da tsara yadda za su cimma Muktar ɗin, duk da taimakon Yaya Yohanasu wadda ke kiran kanta yaya kuma uwa a gunsa. Suna shirin cin abincin dare kiran Yaya Yohanasun ya buƙaci wayarsa. Dama ya tsammaci hakan saboda tun yammacin jiya da ya ziyarci gidan ya ga gilmawar wata cikin layin nasu tamkar Zainab ɗin. Zuciyarsa bata gaskata masa hakan ba, tunda ya riga da ya sani bata son muhallinsa ba. Amma duk da haka zuciyarsa bata samu nutsuwa ba har zuwa wannan lokaci. Ki haƙuri yaya, amma yanzu ba zan samu damar fitowa ba, ya sanar da ita kai tsaye. La ilaha illallahu, Muktar yaushe kai wannan rigar? Akwai ranar da dama zaka zo na buƙaci ganin ka ƙi Muktar? Sai ta saka kuka. Lallai ba shakka Sumayya ta gama da mu, ta ci galaba a kanmu, ta sake cutar min da ɗan uwa. Sam baya son ya ji kukan nata kamar yadda zuciyarsa ke ƙuna idan ya ji tana zagi aibata ko zargin Sumayyarsa. Hakan ya sanya ya amsa masa kan cewa yana zuwa. Wayar ya sauke yana duban Sumayya. Sumayya bana son fitar nan, ina zargin wani abu, ya faɗa idanunsa na sauya launi da alamun ransa ya fara motsawa. Kai ta kaɗa, ka zargi alkhairi yaya Muktar, tunda ka san koma menene jininka ne, ba za ta taɓa cutar da kai ba. Shiru ya ɗan yi sannan ya ce na sani, amma matuƙar abin da nake zargi ta je shirin aiwatarwa wannan karon wallahi azim Sumayya ba za ta kwashe mana da daɗi ba. Ba zan yarda a ringa walagigi da rayuwarmu ba. Duk da cewa a dunƙule yayi maganar, amma sai da ta haifar masa da matsanancin faɗuwar gaba wanda ta sanya har ta kasa tankawa. Ya miƙe ya shiga ɗakinsa ya ɗauki hularsa ya zura makullin babur ɗinsa don ya riga da ya ajiye motarsa inda take kwana, ya fice daga gidan. Kan kujera ta koma ta kwanta rigingine, gabanta na ci gaba da lugude. A hankali ta dinga ambaton ya Rabbi yassir wala ta'asir, sabida neman gudunmawa da ɗaukin wajen Ubangiji. Cikin falon ta ya daddada, wanda tun kafin ya kai ga shiga dinga jiyo dariya da hirarta ita da yaranta, alama cikin nishaɗi suke da walwala. Sallamarsa ya katse hirar tasu. Ɗaya bayan ɗaya suka fice a ɗakin, ya zama daga shi sai yayi Yohanasu. Suna kan gaisawa Jamila ta shigo da jug guda biyu, ruwa da lemo da kofuna ta ture masa. Ya ɗauke kai ya dubi yayi Yohanasu ya ce gani. Sai ta ɗan murmusa. Haba Muntari, sai ka ce wanda ake gutsura ko ruwa ai ka sha ko? Sai ya ga rashin dacewar yadda ya zo mata. Ko babu komai tsakaninsu ta bashi shekaru. Saboda haka ya rusuna ya tsiyayi ruwan ya kurɓa ɗaya ya ajiye kofin. Tana jin ƙarar babur ɗinsa ta miƙe da hanzarinta.
Har ya shigo da shi ya kulle gidan ya ƙaraso falon tana tsaye. Don hankalinta ya gaza kwanciya a haka ya same ta a tsaye. Sai dai yanayin da ta ga fuskarsa ya zabge kaso mafi yawa na tashin hankalin da ta shiga. Har ta saki bayyananniyar ajiyar zuciya ba tare da ta sani ba. ‘Yar ƙaramar dariya ya saki yana faɗin, me ya tsorata ki haka? Ƙwayar idanunta ta juya, kai ne mana, hankalina ya ƙi kwanciya tun da ka fita. To, ya kwanta don babu komai sai alkhairi. Duk da bata ji farin ciki ko kaɗan ba yadda ta tsammata, sai ta ce, to Allah ya lamunce ya shige mana gaba. Ta yi maganar tana zama. Ko kaɗan bai mata maganar komai ba, babu abin da ya ce mata kan hakan har bayan kwana 2. A tsarin ta mutum ce ita ba ta shishshigi cikin lamuran da suka shafi rayuwarta, rayuwar wani. Hakan nan ko daga kan Muktar ɗin ne, ba ta tambayar sa wasu lamura nashi na daban, sai dai idan ya shiga ya ga dama don ya faɗa mata. Don raɗin kansa ya sanar mata. Hakan ya sanya ita ma bata tambaye shi ba, sai tayi zaton wani lamari ne da ya shafe su shi da ‘yar uwar tasa. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma ku tsaye mu a shiri na gaba. Muna godiya.